Rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan makaranta tamu ta Alfasaha Institute Online. Da farko ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, yau shi ne darasinmu na farko akan koyon harshen Larabci da yaren Hausa. Yaren Larabci shi ne yake ɗauke da harafi guda 28 kamar yadda ku sani. Wannan harafi idan ka haddace su, Larabcin zai zo ya baka sauƙi. Idan ko baka haddace su ba, za ka yi ta ganin wasu kalmomi amma baka san su ba. Da haka abin da ke muhimmanci shine ka yi ƙoƙarin haddace su idan mun yi darasin namu na yau. Ku biyo muku gani yadda muke karanta su, domin mi ganin yadda muke furta su shi zai taimaka maka ka gane bambancin wasu kalmomin, domin wasu harufan suna kama da juna wajen furuci, amma ba haka ba ne. Kowanne furucin nashi nashi na daban ne. Ku biyo muku ga yadda darasin zai kasance. Na farko, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, صاد, ضاد, طاء, ظاء, عين, غين, فاء, قاف, كاف, لام, ميم, نون, ها, واو, ya. Wannan su ne harufan Larabci guda 28. ‘Yan uwa, ka yi ƙoƙarin haddace su kafin darasinmu na biyu insha Allah. Domin darasinmu na biyu ɗori ne akan wannan darasin. Sai ka fahimci wannan za ka fahimci na gaba insha Allah. ‘Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel namu, ka yi mana ƙoƙari ka yi mana subscriber, ka mana like, domin wannan shi zai ba mu ƙoƙarin gane cewa shin darasin namu yana shiga ko kuma akasin haka. Sannan kuma idan kana da wata tambaya akan darasin da muka yau, ka ɗora mana shi a saman comment insha Allah. Idan mun gani za mu ƙoƙarin baka amsa bakin gwargwado insha Allah. Wasu shawarwari ma kuna ai ba musu saman comment domin gyara kurakuran da muke aikatawa. Nagode. Wassalamu alaikum.